Ina fatan za a gama yaƙi da Boko Haram. Ina fatan duk abubuwan da aka ce za a yi mana na infrastructure, na gyaran hanyoyi, na gyaran hanyar tashan jirgi, na azurtar da 'yan kasuwa matasa, na gyara ilimin karatu, na zaman lafiya, za a samu a cika ta kafin shekara mai zuwa. Mu 'yan Arewa mu tashi daga barci, mu yaƙi da jahilci, mu daina tura yaran mu bara, mu ciyar da su, ba su ilimin addini na gaskiya a gida.
Wannan shekaran, in Allah ya kaddara mana da rayuwa, ina so in fara zuwa Dubai. Ina son canza business don ni abinci nake saidawa. Amma Allah ya cika mun burina, ina so in canza business, in fara zuwa Dubai ina saro kayayyaki haka.
Ina fatan za a samu ci gaba wajen aiki da kuma yanayi wajen gwamnati da suka tsaya suka mana alkawari, da kuma mun ga alamu cewa wannan sabon shekara zai fi shekara na baya kyau.
To be successful and that everything should go smoothly for me.
Fata na kuma Ubangiji Allah ya daɗa mana lafiya, ya kuma buɗe mana hanya da za mu samu abubuwan da za mu biya bukatun iyalanmu, ya kare mu daga wasu masifu. Duk abubuwan da muka sa hannunmu kuma, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri game da shi.
What I want to achieve this new year, actually, I'm unemployed. I need a good job for this new year, one, and I need to settle down.
Tunda mun shekara lafiya, na sa mu zauna lafiya duniyan nan, na sa mu gama lafiya.
Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da wadata rayuwa, da Allah ba shugaban kasanmu ƙarfin jiki da gamsar da alheri da yake yi mana a ƙasar nan.
I was sleeping in 2017. I won't repeat it again. I want to sit up in my career and be somebody. Because I discovered that this 2018 is a real new beginning, according to my pastor.
A wannan shekarar ina son Allah ya kai ni Makka.